In za a ce za ka yi da na yanzu, in an ce yau wannan magana ta ja an kai ni an je an kulle ni, shine lissafin ka zan da na sani? Ba zan ba, ko kaɗan ba zan yi ba wallahi.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Bakon Mako, wanda yake zuwa muku kamar ko da yaushe a dukkanin kafafen sada zumunta na zamani na tashar Tambarin Hausa Amon Gaskiya. To, kamar kowane sati muna kawo muku baki daga kowane ɓangare na rayuwa, Hausawa da kuma masu jin wannan yare na Hausa. Kuma a wannan sati, kamar yadda na saba, ina tafe da wani sanannen fuska a cikin sha'anin nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa a cikin masana'antar Kannywood ta Hausa kenan a Najeriya da sauran ɓangarori na Afirka da ma duniya baki ɗaya. Kuma zan so bakon namu na wannan sati ya gabatar da kansa.
To. Auzu billahi minash shaitanir Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Nazir Muhammad Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙar Sarkin Kano, Khalifa Muhammad Sunusi na biyu.
Za mu so mu ɗan samu takaitaccen tarihin.
To, a taƙaice je haifaffen garin Kano ne, wata unguwa ana ce mata Gwammaja. A nan na tashi, nan na girma, da na yi primary school a Fage, Sumarul Qur'an, na yi kuma secondary school a Sabuwar Ƙofa College of Quran Studies, sai kuma da na yi transfer zuwa King's College da ke nan wajejen Rijiyar Lemo kenan. To, a inda a nan na ƙara secondary school ɗina, sai kuma muka tsindumo cikin harka, alhamdulillah.
To, gashi a cikin harkar an samu sarauta da Sarkin Waƙar Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. Ya kasance kanka a cikin sha'anin waƙa?
To, alhamdulillah, mun tsinci kanmu a cikin wannan harka cikin godiya Allah da kuma dacewa na yadda al'amuran suke tafiya bisa yadda muke so, kuma cikin aminci, alhamdulillah.
Me ja ra'ayin ka shiga ita waƙa? Za a iya cewa wani abu ne na baiwa ko kuma?
Tun can da na tashi, tun ina yaro, abin da na fi so kenan waƙa. So immediately kuma sai na ga brother ɗina a ciki. An aba tun kafin ya shiga in ma san zai waƙa, ni ina son waƙar, but amma shi ya zama bayan ya shigo sai ya zama min kamar limami. Shi ya yi guiding ɗina da ainihin ita ɗaukakar tasa, sai na samu alfarmomi haka, na samu raguwar wahalhalu har na zamo abin da Allah ya kawo ni yanzu.
To, an ɗan yi, za mu ce an ɗan taɓa ɗan irin ta maulidin nan kenan ta ce.
Yauwa, lokacin kaman ka san irin haka yadda yake faruwa, kaman su Allah ji rai Rabi'u Usman Baba, Balaraba Musa, irin su Allah ji rai Rufai Ayagi. So in sun yi majalisi haka, mu kuma ba zan manta ba, in muna hira tun da kaman da wanda bai manta ba zai ce akwai wani abu da ake ciyayya, kai ka fito da abincin gidan ku, wance ya fito da shi, wance ya fito da shi, ku haɗu duka ku ci. So in an gama cin abincin nan kuma a zauna hira. Yanzu ba a wannan, amma da ne ake yi lokaci. To in an gama wannan hirar sai mu tafi waƙen na majalisi. Wannan shine Rabi'u Usman Baba, wannan shine. Wani lokacin kuma a da'irar ma da ɗan mandiri haka ana buga, wani lokacin kuma babu, sai dai wani ya ɗan dinga amsa albaci. Har ya zamana kuma da aka fara na waƙoƙin Hausa, sai muke kwaikwaya haka, muna rubuta namu. Zan samu lokacin ba mu ya san yadda za a yi kiɗan ba, sai mu samu piano irin na yara da ake siyarwa, sai mu connecting da babban rediyo, sai mu kunna kiɗansa. Duk kiɗan da ya bamu akan kiɗan za mu yi waƙa. A Haka aka tafi har zuwa yanzu.
To, an samu shekaru za mu ce masu ɗan dama yanzu zuwa yanzu, ga kuma waƙoƙi da ka samu ka yi wanda sun ɗan yi shura haka. Ya za ka bayyana rayuwarka idan ka dubi irin lokacin da ka ɗauka a cikin ita sana'ar waƙa da kuma kasancewa a cikin masana'anta ta Kannywood?
To, alhamdulillah, da farko na kasance a cikin rayuwar wannan harka tun zai kai irin tun ina da daga secondary school ko primary school ma at least, sai in ɗan tsaya a wajen yayana, yana da office a wajen haka dai nan, wajen ba ni sunan wajen nan can dai wajen Goron Dutse, jikin wata makaranta na nan, na manta sunanta. To, tun kafin nan ma dai mukan ɗan shiga mu fita, yawanci mu ɗan je nan mu je, har shekarar 2000 ba zan manta ba, duk muna ɗan bibiya. Akwai wani abu, wani wan abokina, kusan dai sa'anni ne amma ba shi ne abokin na ba, wani ana ce ma Umar Ƙodo sunansa. To, shi ya taɓa ɗauka ta mu je. To, daga nan kuma sai na shigo harka. Na ɗau shekaru aƙalla tun wannan lokacin har zuwa 2009 ina gwagwarmaya a harkar waƙa waƙa, amma ba san. To, wayan nan ɗanyi na ɗau, me ake cewa, da na shigo, to ban yadda in zauna ba sana'a ba. Ina ƙoƙarin neman waƙar, sai na koma ina koyon kiɗa. Sai na ga kai, ba zan iya kiɗa yanzu, sai na dawo kakkadin ƙarama baka da kuɗi sauran, sai na kama editing. To, ina editing, ina editing, ina editing, in na samu kuɗi a editing sai in je wani lokacin in waƙa. Da akwai kuma wanda a lokacin irin su Alhaji Sa'idu Gwanja, su kuma da ya ganni a wajen yayana Aminu Saira, inda shi kusan ya fara kai ni studio ne waƙoƙin da aka sa a fim. Da in na waƙar ba a fim da a sa ba, da a siya dai da mugun tsada. Dan ba zan manta ba, a shekaran waƙoƙina guda biyu 30,000 aka siya, har yau na kasa manta.
A wace shekara ce?
A shekarar 2003 kenan za a ce, lokacin farkon hawan mulkin Shekaru 2003 kenan.
Shekara 19.
Yawwa, to kaga ina a lokacin waƙa kwata-kwata 4,000 shine tsadar ta biyar. Amma akwai wani Shafi'u Marshal, shi ya sai wannan waƙoƙin, ba zan manta ba, a wajen yaya.
Sarki ya daɗe yana wasan kuɗi kenan.
A wajen yayana ya karɓi har na har shi yayana musu na tsokana ta, kai ka fara sai da waƙoƙi haka da mugun tsada. Na ce to, ni ban san ashe waƙa normally ba tafi 4,000, 3,000 ba, ni dai zan je in biya kuɗi. To, bayan na ɗan yi waƙoƙin haka ina yi ba wanda ya san da duk tsayin shekarun nan. So lokacin kuma da aka fara sani na dai har zuwa yanzu ina cikin waƙoƙin, sai rayuwata ta zama wata iri, kaman a ce kawai sai na ganna da wata riga wacce ni kaina an je wani gu sai in dinga kallon ni ne. Kuma tun daga lokacin har zuwa yanzu.
Kana mamaki.
Eh, ni kaina ina mamakin kaina.
To, wasu na ganin, a wani ɓangare na mutane suna ganin baikenka da cewa waƙoƙin da kake, salon waƙoƙinka suna yin kama da na neman abin duniya a hannun mutane, kamar na maula kenan. Wato idan ka ji irin wannan, wanda irin fahimta kake samu, ya ake ji?
Ba na jin komai, ba na ji. Ai ni ina da wani abu, duk abin da ban aikata shi ba ko ba na yin sa, dan ka jefe ni da shi, ko kare kaina ba zan ma, ko magana ba zan ma. Amma alhamdulillah, na sani ne tun da aka kafa gwamnati, ni tun da nake so biyu na taɓa tsintar kaina a ofis ɗin wani ɗan takara ko so uku. An yi wani kwanan nan, ɗan takarar siyasa ko minista ko sanata ko waye ko wane ne, so uku. Kuma wannan ɗin ma duk wani abu ne ya kai mu daban, irin a kira ka ne akan aikinka ka zo a zauna. Duk wanda zai kira ni akan harka ta, yawanci gida suke kira na. Amma a ce ma da ya kira ni ofis ɗinsa ba, wannan ne.
Balle kai tunanin a'a, zan je ofis kaza in ce ni ne wani. Wallahi ban taɓa yi ba. Sannan kuma ba wai aban kuɗi ba ne ba aban, ana ban kuɗi fiye da tunanin mutum ma. Amma hakan dai in ɗaga waya in yi wa mutum ba in ce ina so ya bani kuɗi, ba na ji. In ba abokaina da muka tashi kuma kullum muke tare ba, ko 'yan uwana na gida, na ba na jin wannan abin.
To a ce wannan ne yasa ka yi rera waƙan nan ta Dawo Dawo, tunda za a ce kalaman da suke ciki da baitocin da suke ciki, kana ganin wannan yana ya shafi, yana da alaƙa da rera waƙar da kai?
A'a, bai da alaƙa. Abin da yana da duk za a iya sako hakan a kai, amma ba shi ne tunanin da ya sa na rera. Shi tunanin da ya sa na tsaya na rera waƙa, kusan abin da yake wahalar da mu kenan a duniya yanzu. In ka duba social media, kowa burinsa me zai yi ya samu followers. Kowa ɗaukakan nan mutane ba su santa ba ne ba. Shi sa in mutum yana ta fiffiga sai ka ƙyale shi. In yayi zage-zagen, yayi komai, yayi komai, sai ka masa shiru, sai ya kai daidai lokacin sai ya gane me. Tun da na fara waƙa, ba wani mutum da zai ce waƙa a yau zan ware ma wasu mutum biyu wanda su zuwa uku, ya ce wai yau haka kawai na ƙwanƙwasa ne masa waƙa. Ni ba na yin wannan. In kawo ma ba wai wannan, ina ga su ne salon mauladi a waƙa, ko a yi ma sallama a cewa ne ya zo, ba shi ba ne lissafi na. Ina da burina, so in na tafi can kuma na tabbatar ba zan cimma wancan burin nawa ba. Kuma ina ganin ina hanya, kuma ina fatan Allah zai kai ni har sanda zan cimma burina kuma.
To a kwanakin nan akwai lamarin da ya faru na ɗauki hankalin mutane. Bayan hirar da ita dattijuwa Ladi Cimai ta yi na batun da yanayi da take nuna cewa su 'yan masana'antar Kannywood suna ciki. Gan ka ka fito kana wani bayani, kana kayi wani bayani a kafafen sada zumunta wanda ya tada mutane sosai. Abin ya jawo cece-kuce da yawa, har aka samu sulhu da muka gani kun zauna a ranar Litinin kenan. Wannan abu da ya faru, kana da dana sanin fitowar da kai kai magana bayan abubuwan bayan abin da ya je ya dawo, bayan magana ka yi da na sanin fitowa da kai kai wannan magana?
Da me zai kai ka da na sani?
A ce saboda yadda wasu suka fito suka ringa nuna cewa kai ne ma wanda za a ce za a jefa da waɗannan maganganun da ka jefi wasu mutum biyu a ciki.
Ko kaɗan ba na da na sani. Su ma mutum biyun ba ji su na jefa da maganar ba. Ina maganar abin da yake faruwa ga ɗaiɗaikun jama'ar da suke ciki. Sannan tana faruwa lokaci-lokaci, ka ji kai maganar da za a ɗauke ta daban-daban daban-daban tunani. Wajen wanda daga baya an zauna kuma da a zaman na nuna musu cewa to aini su matan da ake tunanin sun kai kotu, ni kusan kamar su na kare ma, tunda da mace na fara ai. Sai ba da su nake ba. Abinda nake magana, hanyoyi da ya kamata za a bi a gyara masana'anta. Sannan kuma idan mutum shaƙa ta kai shi ƙarshe ya faɗi halin da yake ciki, mu daina ƙaryata shi. So in gaskiyar tana fita, zai zama an samu gyara. Wanda in za a ce za ka yi da nasa yanzu, in an ce yau wannan magana ta ja an kai ni an je an kulle ni, shine lissafin ka zan da na sani? Ba zan ba. Ko kaɗan ba zan yi ba wallahi. Akwai abubuwan da suke faruwa mun sani. Yanzu kamar misali, za ka iya faɗan magana wacce ba za ka iya ɗauko hujja ba, amma duk wanda yake wajen ya san haka take. To me ka faɗa kenan? Gaskiya ko ƙarya?
A ce mata gaskiya tunda ba hujja.
Ya ba an ce ba za ka iya ɗauko hujja ba, Amma duk mu ɗin da muke sani mun san haka take.
To kana ganin yan uwanka na cikin wannan masana'antar, wasu daga cikin su kuma da yawa suna neman su ɓoye gaskiyar da ke ciki kenan ta halin.
Ai abin da zai baka mamaki, mu a rayuwarmu ma ta duniya haka take. Zan iya kiran ka in ce maka abin da zai yake faruwa haka ne, gaskiya ne, amma bai kamata ka fito ka faɗa ba wani. So sai ka ɗau laifinka na bai kamata ka fito ka faɗa ba, ka gani? Amma kowa ya san haka ne, haka ne. To yanzu sai mu zauna, sai mu ga ya za mu gyara. Abu yana iya fita yanzu, zai iya zama wannan abu shine sanadin da zai sa mu biyo matakan da za a gyara masana'anta, tunda akwai hanyoyi da za a bi a gyara. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, an jefe ka, an jefe ka, an jefe ka na magana. Ni ka ganna nan, babu wanda zai ce maka ya rantse da Allah shekara 6 ko 5 da suka wuce a cikin masana'antar nan, ko me irin aiki na, ya sanya rayuwata take. In ka ce baya can, ka daina ɗauko yarinta wani lokacin ka kawo ta. Maybe akwai abin da yarinta ne in an yi, kuma abin da na jima guda ɗaya wanda ya ɗan tafi haka, shi wani abokina ne ya yi magana, sai na kira shi na dariya, na ce ka yanzu wannan abin za ka ɗauko kai magana a kai. To wallahi ban da shi, duk wanda zai magana kawai.
To kana ganin abin da ya faru zai kawo canji? Kana da Fata.
Zai kawo. Zai kawo, zai kawo ƙwarai da gaske. A yadda na ga shugabancin na yanzu, a iya zaman da muka jiya, ban taɓa zama da shugabanci da na ga nutsuwa a cikinsa irin na jiya ba.
Wannan jiya ba.
Wani abu ne ya burge ni a wajen maganganun. Ka san an zo sulhu yakan ba da wahala. To amma in kana da tsari, sai ka rasa ta in sai ka fito da hanyar da wancan ba sai ya mai da magana ba, wancan ba sai ya mai da kwata-kwata. Zaman da muka yi bai wuce rabin awa ba zuwa minti 40. To kaga zaman abin da aka yi kwanaki, mutane wajen nawa miliyan suka yi magana a kai, kuma aka iya zama aka yi maslaha a kansa ta minti 40. Kaga wannan an yi ƙoƙari. To kuma duba da shugabannin sun duba wasu abubuwa, kuma an tattauna wasu bayanai wanda ake ganin su ne major matsalar da muke fama da ita a cikin masana'antar. Mun ɗan samu rabuwar kai ne, wannan yana ganin shi ne, wancan yana ganin shi ne. Kuma duk wannan abin da yake ɗan faruwa a masana'antar nan ba laifin shugabanninmu.
Ba ka ganin laifin su?
Yawwa, a ba ai ba duk wanda ya ce maka laifin shugabannin ne, ba gaskiya ya ma. Mu a masana'antar kowa kawai ana faɗar sunanta masana'anta a industry saboda harkar fina-finai ko waƙoƙi ko kowane ɓangaren so, amma kowa yana tafiya ne na shiwa ne, ka gani? Idan yanzu shugabanni suka gindaya doka haka, sai kai a matsayina na sarkin waƙa kawai sai yanzu in taka ta. Idan na taka ta na wuce, sai mabiya bayana sai su ca a kai, sai fans ɗina sai su ca a kai, ka gani? Duk su kare ni, sai a dauna.
Kowa dai zuga shi.
Kowa zugarsa yake ja. Sannan kuma ko da yaushe mata, in ka ji an dakatar da wani a fim, mace ce. In ka ji an dakatar da wani a fim, mace ce. Tun da aka fara dakatarwa haka za gani.
Kai wanda yake bata maka?
Abin ɓata rai ne mana. Kai ka san dai faɗan da aka fiye yi ma industry na mata kaɗan ne. To waɗannan su shugabannin mun ƙi mu ba su goyon baya. Kawai kowa yana ganin wancan yana samun kuɗi, wancan yana samun kuɗi, kawai sai ake haɗuwa a yi komai. To ba wanda ya isa wannan hukunci.
To bayan nan kuma su akwai jarumai biyu, ita Ladi Tima da kuma Fati Slow da ka yi wa da kuɗi. A ce na Ladi Tima ba abin mamaki ba ne kayi haka. Amma menene dalilin ka na baiwa Fati Slow har naira miliyan 1?
Eh, wannan wani abu ne.
Lokacin da na tashi daga bacci, na ga ana ɗan lauyoyi da yawa, abokaina sun min magana, wannan abin da ta ya kamata a ɗau mataki, ya kamata a ɗau mataki. So duba da yadda na ga mutane sun dama a ɗau matakin, so kuma in ka kalli yanayin rayuwar mutum, kai masa kowane rago ko kowane sa ko kowane saniya akwai inda ake kada ita. Wani ƙarfi za ka sa masa, wani dabara, wani kaza. To akwai abin da yake faruwa. Sai kawai wani hadisi ya faɗo min a kaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin an rawaito ya ce: "Wa atbi'u sayyi'atil hasanati tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." Amin. Sai aka ce kamar da lokacin da wani ya ma mummunan abu ya jefe ka da shi, kai jefe shi da kyakkyawa. Sai kuma kai mu'amalanci mutane da kyakkyawar mu'amala. Na san da yawan mutane yanzu za su ce bari wataran, ina tsoron sanda wani zai gwada. Na ba da misali a baya, na ce za a zo rugunsumu ya zo na siyasa, wannan ya fito ya zagi shugaban ƙasa, wannan haka ne. Amma na tabbatar maka banda wannan lissafin ba wanda zai wannan abin ya tsira, gaskiyar magana.
Wani ya sake zai ji a jiki.
A'a, wannan ai kuma ya tafi, wani ya sake shi kuma ya faɗa wani hadisin daban, ko ya shiga wata aya ma, tunda gaga hadisi ta fi ƙarfin aya, ya shiga fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atan misla.
To yanzu ake gargaɗi sarkin waƙa yake na kan wani ya sake.
A to ai kai daga gani ka san maimakon miliyan 1n nan ita ta je ta zauna ta huta, in wani ya shi ko miliyan 1n nan sai in samu lauyoyi na su huta su buga da shi.
Kawai.
Shi ne ai.
A ƙarshe mun yi maganganu wanda amma mu yi taɓa kiɗi taɓa karatu ko da mu taɓa karatun mu taɓa kiɗa. Wace waƙa sarki yake so ya kai mana a yanzu? Na baka zaɓi.
Eh, so fa ai bai fi in rera ma di waƙar mu bi da duniya a hankali ba.
To ƙarashe mana da.
Mu bi da duniya a hankali, banda tambayar izgili, duk yawan rabo in ba kai kar ka ɗau salon jahili. In rabo ya tsago da kai kuma abin itabbata da kai, rabu shi ice sai da kai, in sai da kai kawai sai da kai. In abin ya zo babu kai, rabu ne ya ce babu kai, idan babu kai kawai babu duk duniya ba mai ja da kai rayuwa kama da.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.